Harbe-harben bindigogi da aman waɗansu ababen fashewa ne suka tayarwa da wasu mazauna kusa da filin jirgin birnin Tawa hankali a daren Lahadi wayewar Litinin 9 ga watan Maris ɗin nan. Da misalin ƙarfe 3 na dare ne dai rahotanni suka ce waɗansu mahara da ba san ko su waye ba akan babura sun buɗe wuta a inda rundunar sojin sama mai lamba 401 da ke filin jirgin saman Tawa take, suna ƙoƙarin kutsawa ciki. Sai dai bayan kwashe aƙalla mintuna 30 ana musayar wuta tsakanin su da jami'an tsaron Nijar, sojojin sun yi nasarar daƙile yunƙurin maharan tare da fatattakar su inda suka tsere, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. Tuni da gwamnan jihar Tawa, Manjo Kanal Suleiman Ahmadu Musa, ya ziyarci wurin da lamarin ya auku tare da rakiyar waɗansu jagororin tsaro na jihar. Sai dai babu wani ƙarin haske daga hukumomin ƙasar. A daren 28 wayewa 29 ga watan Janairun da ya gabata ma, sai da wasu mahara suka kai wa rundunar sojin sama mai lamba 101 da ke filin sauka da tashin jiragen sama na Diori Hamani da ke birnin Yamai hari, wanda shi ma jami'an tsaro suka yi nasarar fatattakar su. Wannan dai shine karan farko da birnin na Tawa ya taɓa fuskantar wani babban harin ta'addanci, ko da yake jihar mai iyaka da Mali daga arewa da kuma Najeriya daga kudu, wasu sassan ƙananan hukumominta sun jima a cikin dokar ta ɓace sakamakon hare-haren 'yan ta'adda a yankunan. DW Hausa, Yakubu Umar Megizawa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.